Tamrini kana yi yau da goben, an baka ka'ida ka ɗabbaka, ka ɗabbaka, ka yi ta kawo misalai da kanka, shi zai sa ka zama gogagge har harcen ka ya saba, ka ji ba kasafai yake iya faɗan kuskuren ba, ta yadda in ya faɗa an san tuntuɓan harce ne, kamar yadda a Hausa ma da yaranka kana yi. Wadih? To yau insha Allah tabaraka ta'ala za mu tashi alamatul ismi. Wannan darussa ne masu amfani ƙwarai da gaske. Na'am, sai mu tashi alamatul ism. To, alamatul ismi, alamomin suna. Wancan karan mun yi, in ba ku manta ba, a abin da muka yi, mun yi magana akan cewa muna da, ciro mana red marker please. In ba ku manta ba, mun yi magana cewa muna da abubuwan da suke wanda suke su ne suka rabu gida uku, wanda ake kiransu da aqsamul kalami ko? Muka ce muna da na farko, muna da alismu, na biyu fa muna da alfi'lu, muna da alfi'lu, na uku fa muna da alharf. Waɗannan su ne muka ce aqsamul kalam. Duk wani maganan da za ka yi a larabci, duk wani maganan da za ka yi a larabci, waɗannan su ne al'ismu, alfi'ilu, alharfu, da su ake tayar da magana. Haka ne ko? To yanzu karatunmu na yau, idan mun tashi, in ka gane wannan, sai malam ya ce maka to yau ismun, fi'ilun, harfun. To yau za mu yi abin da za mu ba wa suna alamomi. Suna a larabci, wai malam yana son ya gwada maka ga wasu alamu. In na zo na ce misali, kira mun Zaidu, kai baka san Zaidu ba, sai in ce maka je ka zaka gan shi wani dogo fari. Dan haka me alamun Zaidu a cikin jama'a? In ka je zaka gan shi dogo fari. To sai kana ganin sa, koda baka taba ganin sa ba, in ka gan shi da wannan alaman dogo fari din, ka san shi ne kawai, sai ka ce shi ne. Malam, kai ne Zaidu? Zaka ji ya ce eh, ana kiran ka. Ya aka yi ka gane Zaidu? Ta hanyar alamun da aka baka, shine me dogo fari. Wadihun haza? To suna a larabci, in an ce alamatul ismi, ya zan yi in gane wannan abun suna ne? Sawa'un na san fassaransa ko ban san fassaransa ba, na san ma'anansa ko ban san ma'anansa ba, ina son in gane wannan abun suna ne. An gane ko? To a nan ne za ku ga bambancin karatun da kuka yi na wancan nahau din da kuka karanta lokacin kuna secondary school. Falismu kulli kalimatin ko, ita ce duka wani kalma ko, yusamma bihi insanun aw haiwanun aw nabatun aw jamadin aw ayi shay'in akar. Wannan tarifi ne wanda yake to la ba asabihi, amma dai bai yi ba kaman wannan. Wannan shi abin da zai baka formula zai baka, formula zai baka ta yadda in ka riƙe wannan formulan kawai, in ka ga wannan abin ka san suna ne. Wadihun haza? To jamil. Sai ya ce alismu yu'rafu bil khafdi wat tanwini. Haka ne ko? Alismu, al-ismu, Malam Ajuru ya ce al-ismu suna, yu'rafu ana saninsa, ana gane shi, bil khafdi wat tanwin, wat tanwin wa dukhul alif wal lam, al alifu wa dukhul alif wa dukhul alif wal lam wa huruful khafdi, wa huruful khafdi. To ku biyo ni, ku biyo ni a nan. Al'ismu suna, yu'rafu ana saninsa, ana gane shi. In dai suna ne kake so a yaren larabci, kake son ka san suna, to ga hanyoyin da ake sanin shi. Ana saninsa bil khafdi, ana saninsa da alama na ɗaya kenan. Alama na farko shine suna ana saninsa da alamansa na ɗaya, al khafdu.
Ana sanin sa bil khafdi. To me ma'anan al khafdu a yaren Larabci? In an ce al khafdu shine diddun raf'i, kishiyan ɗagawa. Ka ɗaga abu, an gane? Rafa'atahu wa khafadtahu, ka ɗaga shi, ka saukar da shi. Al khafdu ma'ana yin ƙasa a luga kenan. Amma a gurin malaman nahawu, taghyirun makhsusun alamatuhu al-kasra aw ma naba anha. In an ce al-khafdu shine wani canji, keɓantaccen wani canji, an gane, da yake shiga jikin suna. Alaman khafdi shine koyaushe al-kasra. In dai kaga kasra ga ta in bracket, duk abin da ka gan shi da in dai kasra ne, to wannan abin kaga kawai kalma a Larabci kaga an yi mata kisra, hutar da kanka, wannan kalman suna ne. Kun ga alama na ɗaya? Misali, in na zo na ce maka ilal baiti, aha, ku duba ƙarshen, ya ɗauki kisra ko bai ɗauka ba? To wannan kalman, hutar da kanka kawai, ti ɗin nan da ka gani suna ne, alkhafdi. Muna tare? Misali, in ce maka baitin, an gane, darin, an gane, ƙalamin, waɗannan tin, rin, min, kisran nan da aka yi alamatul akhafdi kenan ko alamatu alkasra, to wannan abun suna ne. Alaman farko kenan. Al-ismu suna, yu'rafu, ana gane shi, ana sanin sa, bil khafdi, in an yi mai kisra. Alama na biyu fa, sai ya ce maka au, kafin mu ji alama na biyu, sai ya ce maka in ba khafdi ba, au ma na ba anha, ko abin da ya zamanto wakilin khafdi ne. Ba za mu yi dogon sharhi ba nan, za ku zo ku gane. An gane ko? Amma akwai abin da yake zamantowa alaman ta, misali kaman a cikin me, kaman a cikin musanna, kaman da sun da jam'u muzakkar salim. An gane ko? Akwai abin da yake zuwa wannan. To sannan wa tanwin, ana gane suna da tanwini. Muna tare? Shi kuma at-tanwin, in an ce maka at-tanwin a Larabci, ana nufin ka furta wani abu, kamar yanzu maganan nan da nake yi, an gane, na yi magana ku ji shi da ƙara sosai, shi suke kira tanwin. An gane? Na yi sauti, in fitar da sauti ku saurare shi. An gane? Kamar ana cewa nawwana ta'iru, ka wannan tsuntsun ya yi tanwini, ma'ana ya fitar da muryarsa, an ji kukansa. An gane? To shi suke nufi da tanwini. Amma a istilahi, in an ce a tanwini, ba yanzu mun samu alama na ɗaya ba? Mun samu alama na ɗaya, kuma mun san menene khafdi ba? Sai suka ce to alama na biyu shine me? At-tanwin. Bari mu sa shi a bracket. At-tanwin, wannan shine alama na biyu. Shi kuma nunun sakinatun talhaqu akhiral ismi lafzan wa tufariquhu khattan, shine ma'anan at-tanwin. Nunun sakinatun, wata nunun ce ɗaurarriya, talhaqu akhiral ismi, da take zuwa a ƙarshen suna, take shiga ƙarshen suna, an gane, lafzan la khattan, a lafazi amma ba a rubuce ba. An gane? To shi ake kira da tanwini. Nunun ne ga ta, za ka faɗe ta da baki amma ba za ka ganta a rubuce ba, shi ake nufi tanwini. Misali, saboda abin ya fito gwari-gwari dan a gane abin da ake nufi, ku kalla Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan in na zo na ce maka Muhammadun, an ji nunin ɗin ko ba a ji ba? Amma akwai ta a rubuce? Babu ita a rubuce. Ita ake cewa tanwini. Muhammadan, an ji ta ko ba ji ta ba? An ji ta, amma akwai ta a rubuce? Babu ita a rubuce. Muhammadin, an ji ta ko ba ji ta ba? Nunun ɗin an ji ta amma babu ita a rubuce. To wannan shine ake kiransa da me? Tanwini. To bitaksir, in takaita maka zance, an gane ko? In an ce tanwini, kawai ka ce rufu'a biyu ko fataha biyu ko kisara biyu, hutar da kanka, shikenan. Rufu'a biyu ko fataha biyu ko kisara biyu shine tanwini. Wazo na haza? Kuma za ka ga akwai nunun a ƙarshen, a cikin dalun ɗin nan. Duka dalun ɗin nan yana ɗauke da nunun, amma nunun ɗin yana ɗauke da shi ne a baki, amma a rubuce babu shi. Inda za ka yi fakkinsa, za ka ga kayi haka. In na ce maka rubuta sa wari, ka ce Muhamma don, kaga nunun ɗin ta fito? Nan ma za ka ga ka ce dan, za ga ta fito. Din, za ka ga nunin ɗin ta fito. Amma in ta fito, sai ka ga don man ya koma guda nawa?
Ya koma guda ɗaya, rafa ya koma guda ɗaya. Muna tare? To wannan shine ake nufi da tanwini, shi ma yana daga cikin alamun me? Alamun suna. Da haka mun samu alamomi nawa da za mu gane suna da shi? Mun samu al-khafd, in mun ga kasara kawai mun san suna ne. Na biyu fa, mun samu at-tanwin. Wadihun hadha? Mun samu at-tanwin, Muhammadun dandin. Ban san ko an gane wannan ba. Ba matsala a nan? To waɗannan Muhammadun dundun din dukkan su sunaye ne. Meye dalilin mu na cewa waɗannan sunaye ne? Wujudu tanwin, dukhulu tanwin alaiha. An gane? Wadih, jamil jiddan. Alama na uku, alama na uku, in mun ga dama a nan at-tanwin din sai mu yaka ko sai mu sa su don matani, fatahatani, kasaratani. Wannan su ne ko? To sai alama. To tanwini yana da raba-raba, amma ba za mu shiga ba, mu bashi daga baya za mu zo mu yi. Alama na uku da ake gane suna da shi shine dukhulu al alaihi, dukhul al alaihi. Muna tare? Duk abin da kaga alama na uku, duk abin da kaga alif da lamun a farkonsa, hutar da kanka, suna ne. Duk abin da kaga da akwai alif da lamun a farkonsa, ya zo maka da alif da lamun, kar ka tafi cewa fi'ili ne ko harafi ne, hutar da kanka, me shi? Suna ne. Dukulu al alaihi. Misulu, misalin me? In ce maka albaitu, wannan suna ne ko ba suna ba ne? Me dalilin mu? Alif da lamun. Alƙamaru, ashamsu. Muna tare? Waɗannan gaba ɗayansu sunaye ne. Dalilin da ya sa muka gano suna ne saboda alif da lamun. Wadon haza dukhulu al alaihi. Jamil jiddan. Suna na alama na huɗu da ake gane suna da shi shine dukhulu ahadi hurufil jarri ko hurufil khafdi. Dukhul ahadi hurufil khafdi, hurufil khafdi, dukulu adi hurufil khafdi. Kaga wani ɗaya daga cikin harufan da yake yi wa suna abin nan jarra ya shiga jikinsa, huruful khafdi. Muna tare? To yana shiga jikin suna, to wannan harafin da ya shiga jikin suna dama zai yi wa suna kisra ne. To za mu iya gane suna ne ta alamu guda nawa? Biyu kenan. Na farko mun gan shi da khafda, kisra. Sannan kuma in ba mu gane shi ta nan ba, mun gane shi ta cewan harafin abin nan, abin da yake sa kasaran ya shiga jikinsa. An gane ko? Abin da yake sa kasaran ya shiga jikinsa, ko kuma kawai in mun ga kisaran kawai mun san suna ne. Wa zai wani haza? To waɗannan su ne alamomi huɗu da malam ya kawo. Za ku ga ya ce al'ismu, shi suna, yu'rafu, ana saninsa, bil khafdi, ta hanyar khafdi, wat tanwini, da tanwini. Muna tare? Wa dukul alif wal lam, ana gane suna da shigan alif da lam. Wa huruful khafdi, ana gane shi da shigan huruful khafdi. Wa hiya, to su waɗannan huruful khafdi din, harufan da suke sa suna. Muna tare? Harufan da suke sa suna ya zamanto mi? Ya zamanto harufan an gane shi. Shine ya ce maka gasu. Na farko akwai min. Muna tare? Ba min ba, man ba, min. Muna tare? Wannan harafin khafda ne, yana shiga jikin suna, to zai yi wa suna kisra ne mubasharatan. Duk sunan da ya biyo bayan wannan, to kisra zai ɗauka. Da haka daga yau ba haka ce minal baitu, a minal baiti. Wadihun hadha? Jamil jiddan. Wannan sai ya ce mala yana da ma'anoni. Daga cikin ma'anoninta shine al-ibtida, farawa. Zaka ga daga ina kake, an gane? Daga ina zaka fara kaza, sai ka ce zan fara ne min kaza, daga kaza. Kaga al-ibtida kenan ko? Ko kuma bar ma'anonin sun ila. Muna tare? Da me? Da an. Muna tare? Da kuma me? Da ala, da me? Fi, da kuma me? Rubba. Muna tare? To kun ga waɗannan dukansu ana kiransu da me? Huruful khafdi, ko ka ce huruful jarri, ko Huruful jarri ko huruful khafdi, min, ila, an, ala, fi, rubba. To waɗannan gaba ɗayansu idan sun shiga jikin suna, ka hutar da kanka, mubasharatan kisra za su yi mishi. Minal baiti ilal madrasati, an gane? Misali, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alal kursiyi, fil hujrati, an gane? Rubba shakhsin misali. Muna tare? Waɗannan duka kisra suke wa suna. To idan ka ga waɗannan abubuwan ga su a haka, sai wani kalma ya biyo bayan su, to suna ne. Muna tare? To jamil jidda. Sai suka ce to bayan wannan sai akwai alkafu ko kafu tashbihi kenan ko? Eh, akwai alba, na'am, shi ma yana ciki alba. Muna tare? Akwai alkafu, muna tare? Akwai me? Akwai kuma lamun. Lamun shi ma, lamun tana iya zuwa a mazaunin huruful jarri. Don haka in ta zo a cikin huruful jarri ko huruful khafdi, ita ma abin da ta shige shi ɗin nan ya zama suna. Muna tare? Kafun ɗin nan kamar me? Kai, anta ka abika, anta ka mithli fulani. Kaga ta yi ta mai abin nan ko ta shiga. To wannan ita ma kafun din, kafun tashbihi. Sannan akwai lamun ɗin nan wadda take nuna almulk, mallaka. Kai, almalu li zaidin, wannan dukiyan na Zaidu ne. Almalu li amrin, wannan dukiyan li amrin, na Amru ne. Muna tare? To waɗannan kenan suna daga cikin huruful khafdi. Sannan kuma daga cikin huruful khafdi dai again muna da abin da ake kiran su wato huruful qasami. Huruful khafdi ne amma kuma harufa ne na rantsuwa. Allah ya sa kuna bi. Huruful khafdi ne amma harufa ne na rantsuwa. Muna tare? Huruful qasami. Yau ba mu yi amfani da green ba. Daga cikin huruful khafdi muna da me? Huruful qasami. Allah sarki, wani dan uwana a jami'a ya ce huruful qismi. Alamin ya ce hawa kai kuwa. Ba Allah ya rasu, Allah ya ji kanshi, dan Kano ne. Ya ce huruful qasam, harufan rantsuwa, wa hiya salasa, su kuma su uku ne. Na farko muna da alwawu, su ma duk kisra suke yi wa suna, in ka gansu suna shiga jikin suna ne. Muna da na farko me? Alwawu, ita ce wannan ko? Ga ta nan in bracket. Muna da wawun, ita ma tana shiga jikin suna, an gane? Amma sunan da yake a zahiri, an gane? Sunan da yake a zahiri, tana shiga jikin sunan da yake a zahiri. Sannan kuma ba a samun fi'ilin kasami ya riga ta zuwa, an gane ko? Fi'ilin kasami baya riga ta zuwa. Wa shamsi wa duhaha, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal laili iza yaghshaha, was sama'i wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawwaha. Ina duka jawabin? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. An gane? Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. To wawun ɗin nan ku lura, za ku ga duk kisra ta yi musu. Wa shamsi wal qamari wan nahari, an gani? Wadduha wal laili idza saja, an gani? Na jawabi ma wadda aka rabbuka wa ma qala, an gane? Wattini wazaitun wa ɗuri sinin, duka dai an gane. Waɗannan shi ake kira da wawul ƙasami. Muna tare? To tana shiga jikin suna. To idan kun lura ita wawul ƙasami, za ku ga babu fi'ilin rantsuwa da ya biyo bayanta. An gane? An gane? La uqsimu bi hadhal baladi. To ai akwai ba'un daga cikin hurufin rantsuwa. To la uqsimu, Allah sai ce la uqsimu, kun ga sai kawo fi'ilin rantsuwan, sannan sai ce bi hadhal baladi, ba'un din sai aka gabace ta da fi'ilin rantsuwa. To ita wannan wawun din shiga jikin suna kawai take yi. In ta shiga jikin sunan, in dai wawul kasami ne, kawai babu wani abin da zai biyo bayan ta da zai riga ta zuwa na rantsuwa, kawai sai dai ta yi wa sunan. Ta yadda zaka dinga gane ta, in ka ganta daga ita sai suna kuma ta yi wa sunan kisra, to wawul kasami ne. Wadon haza in ba wai ta biyo wani abin da aka yi adafinsa an yi mai kisra ba ne, sai aka zo ana adafin suna a kanta.
Muna tare? Shine kamar suwar shamsi. Na biyu daga cikin harufan da suke jawo huruful qasami wanda suke wa suna kisra shine muna da me? Alba'u. Muna tare? Ga sha bracket kaman haka, ba'un. An gane? To ita kuma ba'un tana shiga jikin suna zahiri shi ma, kaman ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa. Muna tare? To billahi, ku duba billahi, aha, kun ga ba'un ɗin nan rantsuwa ce, harful qasmi ne. Billahi la'ajta hidanna, kan gane? Sannan kuma ita tana iya shiga jikin damiri, an gane? Bika la'adrusanna, kamar yadda mala ya kawo bika, an gane? Ko bihi, na rantse da shi, bika na rantse da kai misali. Sannan kuma ita za ka iya samun ita ba'un ana iya ambatan fi'ilul qasami tare da ita, an gane? Uqsimu billahi azim, ina rantsuwa da Allah Maɗaukaki. Uqsimu, kaga fi'ilul qasami kenan. Sannan kuma sai ka ce billahi azim. Ita tana iya ɗaukan fi'ilul qasami, saɓanin me? Wawun, shi baya ɗaukan fi'ilul qasami. Muna tare? Sannan sai na ƙarshe shine ta'un. Muna da ta'u daga cikin harufan rantsuwa guda uku. Muna da ta'u, shi kuma gaba ɗaya baya shiga jikin kowane suna sai jikin sunan Allah, lafazul jalala. An gane? Shi ma a sunayen Allah lafazul jalala, tallahi la'akidanna asnamakum. An gane? Tallahi.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, ko tallahi, ya salam. Muna tare? To kun ga wannan tallahi, haka ne? To waɗannan su ne, an gama da su guda uku, alwawu, alba'u. Waɗannan su ma suna daga cikin huruful khafdi, suna yi wa suna kisra. Don haka in ka gansu, abin da ya biyo bayan su suna ne. Mun fahimci wannan da kyau? To alhamdulillah. Akwai mai tambaya nan kafin mu je gaba? Eh, la dai ba lamun ba. Yawwa. La'amruka innahum lafi sakratihim. Eh, haka ne, amma bai cikin nan, ka gani? Bai ciki. Waɗannan su uku haka ake kawo su. La'amruka innahum lafi sakratihim, la lamul qasam mana baya ciki. Shi in ka lura, ai me aka ce? Ana maganan abin da yasa waɗannan aka kawo maka su a nan. Hikiman kawo su ba wai an kawo maka su dan rantsuwan ba ne kawai, ana nuna maka akwai wasu daban. Ma'ana su idan sun shiga jikin suna suna sa shi. Muna maganan huruful khafdi ne ai. Tunda muna maganan huruful khafdi, sai ake kawo maka harufan da suke me suke sa suna ya ɗauki kisra. Ka fahimta? Sai aka kawo maka daga cikin hurufin rantsuwa akwai alwawu, albawu, atta. Su ne abin da ake so a koya maka, su suke shiga su sa suna yi me ya ɗauki kasara. Amma la amuruka ya sa, to bai cikin huruful khafdi. Wadun haza yawa. To wannan shine alamatul ismi. Mun gama da abin da mun gane da me za mu gane suna a Larabci: al-khafdu, at-tanwin, dukul al, sai kuma me? Dukul adu huruful khafdi. Mun gama da wannan. To mu je alamatul ya huruful qasm. Shine ai duk suna cikin huruful khafdi din. Ma'ana kawai huruful qasm din su ma huruful khafdi ne, waɗannan guda uku. Muna tare? To sai mu
An yi istisna'i su ne saboda su ana rantsuwa da
Saboda ana rantsuwa da su shine aka ware su, ka gane a cikin huruful khafd din to akwai waɗannan. To sai mu dawo yanzu, mun gama da alamatul ismi ko? To mu je alamatu alfi'il, alamatul fi'ili, alamomi na fi'ili. Muna tare? To alamatul fi'ili, alamomi na fi'ili, shi ma bai da yawa, yanzu za mu gama shi insha Allah tabaraka ta'ala. Yanzu mun gane duk abin da yake suna ne a Larabci, mun gane da me za a gane shi, haka ne? To shi kuma abin da yake fi'ili a Larabci fa, alamatul fi'ili, alamatul fi'ili, alamomin fi'ili, alamomin aiki. Za mu zo mu yi a gaba. Dama mun ce aikinmu ya rabu gida nawa? Ya rabu gida uku. Madin muka ce aiki ya rabu gida uku: Na farko muna da madin, na biyu fa mudari', na uku fa amr. To waɗannan su ne ayyukanmu da muke da shi. Madi yana gwada aikin da ya wuce. Duk wani abu past tense in ya shige, sunan shi a Larabci fi'ilun madin, aikin da ya riga ya shige. Mudari' aikin da me ake ciki ko an gane, hadir, wanda ake cikin yanzu, yana da ɗaukar kuma mustaqbal ko za mu zo mu gani yanzu a nan. Sannan amr shi kuma talab, an gane, sannan talab ɗin kuma ya tahaqqaq fil mustaqbal, shi suke kira da amr. To aikin mu mun san madi, mudari'i, amri. To jamil jiddan. To yanzu mu dawo, sai mu dawo alamatul fi'ili. Waɗannan ayyuka, an ce alfi'ilu ya ƙunshi waɗannan abubuwan guda uku: madin, mudari da kuma me? Da amr. To mu dawo sai mu ce to ga alamatuhu. Sai malam ya ce wal fi'lu yu'rafu bi qad wasin wa sawfa wa ta'i ta'nithi as-sakina. Shikenan. Wal fi'lu, kun ga bayanin da yi, wal fi'lu yu'rafu bi qad, muna tare, wasin, sai wa mi? Wa saufa, da kuma mi?
Wa ta'i ta'nis.
Wa ta'i ta'anis. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah.
As-sakin.
Wa ta'i ta'anis almi.
As-sakin.
To shikenan, wannan kuma shine alamomin da ake gane fi'ili da shi. Ana gane fi'ili da me?
Biqat.
Biqad. Na ɗaya, mala ya ce mana ga alamomin da ake gane fi'ili da shi, ko kalle su gashi. Number one, duk aiki, in dai aiki ne, an gane, sometimes ga alamun da ake gane shi, abubuwan da za su iya shiga jikinsa. In za su iya shiga jikinsa to fi'ili ne, an gane ko? Ma'ana ba wai yana nufin koyaushe sai ka ga abubuwan a jikinsa ba sannan ka san fi'ili ne. A'a, yana nufin in ka ɗauke su ka sa, in ya shiga to fi'ili ne, an gane ko? Kamar misali ka ce nan gida ne, an gina shi ne don mutane su shiga, an fahimce ni? Amma zai iya yiwa in ba mutane a ciki, meye sunansa? Sunansa gida, an gane? Ko da ba mutane, yanzu ka ce duk mutanen gidan nan sun fita sun je anguwa, me sunan gurin? Sunansa gida. Amma sai ce maka sannan kuma mutane za su iya shiga. In ka ga mutane sun shiga cikinsa to gida ne.
Abin da ke ƙara gwada maka.
Abin da yake ƙara gwada maka gida ne, ka ga mutane sun shiga cikinsa, ka fahimta? To amma za ka iya ganinsa kuma ba mutanen a ciki, amma yana nan a gidansa. Misali kamar ce maka daraba, ya buga, fili ne madi, haka ne? Amma ba wani abu a jikinsa, an gane? Da kila alamomin da za mu kawo a nan wanda zai gwada maka. To amma in sun shiga jiki, amma in nace kamar sami'a, ya ji, sai ce maka daga cikin alamomin a gane fi'ili kad zai iya shiga jikinsa. To ɗauki kad ka sa a jikin sami'a ka gani, zai shiga ko ba zai shiga ba? Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadilu. Wadihun hadha? To shine alamomin da ake gane fi'ili a Larabci. Shine ya ce qad, gata gwandareriya qad. In dai kaga qad, kaga qad, abin da ya biyo bayan qad ɗin nan, to ka tabbatar kawai aiki ne, fi'ili ne. Sai dai ka nemi jinsin fi'ilin, an gane? Madi ne ko mudari'i, an gane? Madi ne ko mudari'i, sai dai ka nemi haka. Amma dai bisa ta haƙiƙi, a gane? Eh, a ba ya shiga jikin amri, ka gane? Ba ya shiga jikin amri, sai dai ya shiga jikin madi ko mudari'i. Muna tare? To wannan qad, muna tare? Duk abin da ka ga ya biyo bayan qad ɗin nan to fi'ili ne, in ma ya zamo madi, in ma ya zama to mudari. Muna tare? To wannan shine. Idan ta shiga jikin fi'ili madi, wannan qad din in ta shiga jikin fi'ili madi, muna tare? Sai ka yi haka, bari mu yi haka. Tana shiga jikin madin da kuma me? Mudari. In ta shiga jikin madi, ma'ananta at-tahqiq, at-tahqiqu.
In dai kaga qad ta shiga jikin fi'ili madi, aikin da ya shige, to tana ba da ma'anan tahqiqi, tabbas abin ya faru. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, haqiqa Allah ya ji. An gane? Qad akaltu da'ama, haqiqa tabbas na ci abinci, ba kokonto. A taqiq, in dai a jikin fi'ili madi ne, kai tsaye tana ba da ma'anan taqiqi. Muna tare? Sannan in ta shiga jikin fi'ili mudari'i tana ba da ma'anoni kaman haka. Za ta iya baka ma'anan kada a jikin fi'ili mudari'i, za ta iya baka ma'anan, mu je dai tukunna, za ta iya baka ma'anan at-taqlil, at-taqlilu, za ta iya baka ma'anan at-taksiru, yawaitawa, za ta iya baka ma'anan ashakku, shakka, za ta iya baka ma'anan at-tahqiq. Duka an gane? Tana zuwa da ma'anan, in ka ganta jikin mudari'i, to ƙarina, siyaƙi shi zai gwada maka wani ma'ana ta baka. Za ta iya baka ma'anan at-taqlilu, kankantawa, kamar ce maka qad yajudul karim, misali ko kamar misali gashi ka ce at-taqlil, an gane? Qad yajud al-karim, an gane? To wannan tana ba da, an gane, tana ba da ma'anan, afwan, astaghfirullah, qad yajudul bakil, ba karim ba, qad yajudul bakhil, afwan, qad yajudu al bakhil. Wancan qad yajudul karim tana baka ma'anan at-taksir ne, an gane? Qad yajudul bakhilu, marowaci wani lokaci yakan yi kyauta. To kai ka riga ka san an ce marowaci yakan yi kyauta, taƙlili ne ko kuma takfiri? Yawaitawa ne ko kankantawa? Kankantawa ne, saboda dama an ce kiransa marowacin kawai zumbuli, kai ka riga ka san abin sai a hankali, an gane? Sannan kuma nan wajen ma'anan at-taksir din zan iya ce maka qad yafhamu azzakiyu, za ka iya samun mai ƙwaƙwalwa ya fahimci abin da muke yi. Kad ya fahimu zakiyu, mai ƙwaƙwalwa zai iya fahimtar abin da ake yi. To ai so da yawa dama mai ƙwaƙwalwa kan so da yawa yana fahimtar abin da ake yi, ko ba haka ba? Don haka ma'anan me ta zo da shi a nan? At-takfir, an gane? Sannan ashakku tana iya zuwa da ma'anan ashak, shakka. Kadi ta shiga jikin fi'ili mudari'i sai ta ba da ma'anan shakka, kamar me? Qad usafiru gadan, watakila gobe na yi tafiya. Qad usafiru gadan, watakila gobe na yi tafiya. Shi kuma ma'anan me yake bayarwa anan? Shakka. Sannan at-tahqiq, qad ya'lamullah, watakila Allah ya sani, haka zaka ce, ko kuma tabbas Allah ya sani. To fahimtum? To wannan shine insha Allah. Kun fahimta yanzu? Bari dan shafan ka na minti da Halifa bai gane ba, naga ka kura Allah ido ne.
Wannan misalin at-takfir ɗin nan ne, kaga a sama an ce at-taqlil, qad yajudul bakhil, dama aiki zaruwa ne, to amma sa'i
To eh, zai iya, amma zaka iya samun sa yayi kyauta. To kaga ma'ana yin kyauta a gurin marowaci, yin kyautan sosai ne, takfir ne ko taqlil?
Taqlil ne.
Yawwa, abin da ya baka aka ce qad yajudul bakhilu, qarina saboda kalman albakhilu. Da nan kuma aka ce qad yafhamu zakiyu, mai ƙwaƙwalwa zai iya fahimtan me ake ciki, abin da ake yi. Shi kuma dama mai ƙwaƙwalwa ai mun sani karinan azzakiyu ko yaushe ganewa yake yi. Don haka na ce maka qad yafhamu, zai iya fahimta, ma'ana yana fahimta so da yawa. In ma ba zai gane ba, kaɗan ne baya gane, amma yana fahimtan da yawa. Ka fahimta? Sai a shakku, shakka, qad usafiru gadan, qad ya'lamullahu. Wadun haza? To wannan shine. Kaga kad a jikin madi a taqiq, a jikin mudari'i ga ma'anoninta. To mun fahimci kad yanzu. To idan mun fahimci kad, sai wani harafi? Sai me? Asin. Mun ga kad.
Ma'ana qad daga cikin alamomin aiki a larabci, alamomin fi'ili shine mu samu qad ya shiga jikinsa ko? To sannan sai asinu. An gane? Asinu. Muna tare? Wanda aka ce muna tare ce ba mu tare. To kaga wannan shine ake kiran shi wannan wanda ya ce wanda muna karatu ya ce muna tare ya ce ba mu tare, shine shi kuma yaka ba da misalin sa da qad yafhamul balidu. Ka gane ma'ana balidi ne. Qad yafhamul balidi kenan, ka gane? Shi kuma sai ya zamanto litaksir ko litaqlil? Litaqlil. Fahimtu? Asinu. Asin, ya salam. Gata za ta iya shiga jikin fi'ili. Duk abin da kaga sinun ta shiga jikinsa, an gane? To tana shiga jikin mudari'i ita kuma sinun tana shiga jikin, an gane? Ba ta shiga jikin madi, an gane? Ba ta shiga jikin amri. Iya jikin me take shiga? Mudari'i faqat. Mudari'. Ya salam. Wai ina rubutun da sauri ne, ni kuma bana son ga bai kyau ba, dan daidai gwargwado yanda za a iya karanta. Mudari tana shiga jikin mudari'i ne. Ba za ka ce sa menene, ka ce sinun saƙad sa, to ya zan ce ne sa zahaba ko sa sharaba, kaga ba a faɗa, dole jikin mudari'i za ta shiga, ko kuma sa izhab, kaga ba zai yiwu ba ko? Tana shiga jikin fili mudari'i ne kawai, an gane? To sai ya ce maka idan ta shiga jikin ala ta'khiri ma'ana al-fi'l al-mudari, ita ta shiga jikin fi'ili mudari'i ne, an gane ko? Dan ta ba da ma'anan abin da zai faru nan gaba, amma nan gaban mai nisa. Muna tare? In kaga ta shiga jikin sinun, ta shiga jikin fi'ili mudari'i, to ma'anan da za ta bayar shine wani abu ne zai faru nan gaba, amma abin yana da nisa, an gane ko? Yana da nisa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. An gane? A ba shi ba ne, sai ya qulu sufaha'u, afwan, ba wancan ba, wancan saufa ne. Sai ya qulu sufaha'u, an gane? Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Mu dan tara hankali, na dan samu confusion a nan. Abin da yake akwai shine ita takan shiga jikin fi'ili mudari'i, amma tana ba da ma'anan fi'ili mudari'i da zai zo a kusa ba mai nisa ba. Fahimtum? Tana ba da ma'anan fi'ili mudari'i da zai zo a ina? A kusa. An gane ko? In ce maka sa'azhabu ilal madrasati, to kalman cewan sa'azhabu ilal madrasati, sa'azhabu ilal madrasati, to ba ga sinun din ba, to wannan yana gwada maka zan tafi nan da 'yan mintuna kaɗan ko nan da ɗan awanni kaɗan, amma tafiyan yana kusa. An gane ko? Sa'usafiru insha Allah, zan yi tafiya nan kusa insha Allah, sa'usafiru. An gane? To me yake gwada maka tafiya na nan kusa ne? Sinun ɗin nan da ta shiga jikin azahabu ko ta shiga jikin usafiru. Muna tare? Shine wanda take gwada Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To wannan shine sai yaqulu sufaha'u. An gane? Zaka ji nan ma'ana Allah yana gaya maka su waɗannan wawayen daga sun ji an ce to ma wallahum an qiblatihim allati, suna ji an canja qibla za su ce to me ya juyar da su daga kan alƙiblan da suke kai? Ma'ana nan take ana faɗa musu za su faɗa an ƙaribin. An gane? Tana ba da ma'anan kusa. To wannan ita ce sinun, takan shiga duk abin da ka ga sinun ya shiga jikinsa, to wannan yana gwada maka cewa me fi'ili ne mudari'i, kuma dai abin da yake so ya gwada maka dai fi'ili ne, ma'ana ba ta shiga jikin suna. An gane? Ba ta shiga jikin wani abu sai fi'ili mudari'i. To bayan sinu muna tare, to mu dawo sai me? Sai saufa ko? Saufa. Ita kuma saufa tana shiga jikin fi'ili mudari'i ita ma, amma ita kuma tana ba da ma'anan fi'ili mudari'i din fil mustaqbal, ko mustaqbal din ba'idun au qaribun, ba'idun mai nisa. Shi sinun yana ba da mustaqbal qarib, shi kuma wannan yana ba da mustaqbal ba'id. Ma'ana za ta shiga jikin fi'ili mudari'i sai ta gwada abin zai faru a nan gaba, amma kuma abin da zai faru a nan gaba din ba'idun, yana da nisa. Shine kaman ayat da muka kawo, wala sawfa yu'tika rabbuka Fatarda, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ceton al'ummanka har sai ka ji ka gamsu ya Rasulullahi. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. To a yaushe za a ba annabi ceto? Qaribun ne an ba'idun? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikriha. An gane ko? To kaga kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna, sawfa yunabbihum Allah bima amilu yawm mene, amma yawmal qiyama. An gane? Kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna, sai Allah ya ce mi? Ilmal yaqin latarawunnal jahim, summa latarawunnaha aynal yaqin, summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan ana gwada maka duk ranar kiyama ne, sai sa Allah ya amfani da saufa. An gane ko? Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, qara'na fi duha wala sawfa yuta, fasarra qulubana dhaka al-ata'u, wa hasha ya Rasulallahi tarda, wa fina man yu'azzabu aw yusa'u, in ja Hassan bin Sabit ko radiyallahu anhu. Eh, ya ce mun karanta a cikin suratul duha, wala sawfa yuta, Allah zai baka ceto ya Rasulallahi. Fasarra qulubana dhaka al-ada'u, wannan kyauta da Allah ya baka ya faranta mana rai. Fahasha ya Rasulullahi tarda, to kuma mun san ba zai taɓa yiwuwa ba. Fahasha Rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u, a cikin mu a samu wanda za a azabta shi a ranar lahira, a sashi a jahannama, kai ko a bata mai rai ma, bayan Allah ya ce la sawfa yutika rabbuka fatarda. Manzo Allah da aka saukar mai da wannan aya, suka ce sai suka ga manzo Allah ya fito, suka ga manzo Allah yana dariya, yana dariya. Yace idan la arda wahidun min ummati fin nari, ni kuwa in aka bani ceton nan wallahi ba zan yadda mutum ɗaya al'umma ta yi shiga wuta ban, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hafi maulud.
Kamfata kawai Kamfata kawai da
Eh. A malam, ai ka bari kawai, kai dai ku yi ta rangada mai salati, ku yi ta duk wanda baya maulidi fa ya kiyaye, wallahi tallahi kar ka zo baka maulidi a zo za a yi wannan gwanjon ceton, ni ba zan yi farin ciki da annabi ba, ba zan so shi ba, ban gani Allah ya ce a so shi ba, ranar kiyama ka shiga aljanna. Kai malam, hattara, ko mahaifiyarka za a ba wa kin kai ka san sai kai da kyar ka sha, ba za ma ka sha ba. An gane? Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ma'anan saufa. An gane? To in kaga saufa ita ma tana shiga jikin me? Tana shiga jikin aiki ne, fi'ili. In dai kaga saufa, abin da ya biyo bayan ta me shi? Aiki ne. Tun kamar yadda muka faɗa, wala saufa yutika, kaga saufa sai Allah ce yu'tika, to yu'tika fi'ili mudari'i ne, aiki ne, haka ne? Kalla saufa ta'lamuna, summa kalla saufa ta'lamuna. Sannan wanda aya ma kawo?
وسوف ينبئهم الله
Wa saufa yunabbi'uhum, za ga duka aiki ne mudari'i. Wadihun hada? To sai kawo ta'anis as-sakina. Muna tare? Alamun fi'ili na gaba abin da ake gane aiki da shi shine bayan saufa suka ce muna da kuma me? Muna da ta'u ta'anisi as-sakina, ta'u at-ta'anis as-sakina ko? Muna da ta'u ta'anis as-sakina, ita kuma tana shiga jikin fi'ili madi ne, ka gane ko? Domin ta gwada aikin da aka dangana wa fi'ili madin aiki ne wanda yake mace ce ta yi aikin. Muna tare? Yawwa, tana shiga jikin fi'ili madi. Idan ta shiga jikin fi'ili madi don ta dangana aikin da aka dan wanda ya yi aikin da aka yi din mace ce ta yi aikin, shine ta'ut ta'anis. Ta'ut ta'anis ta matantaka a sakina ɗaurare, kamar misali mai zahabat, kun ganta a ɗaure, kharajat, kun ganta a ɗaure, sharibat, kun ganta a ɗaure. Ita ce ta'ut ta'anisi a sakina ɗaurarriya. An gane? To wannan shine. To sai ya ce kuma za ka iya samun sa kamar yadda mala ya kawo nan. An gane? Za a iya wani sa'in za ka ganta ta'ut ta'anisi ɗin, kar ka ɗauka za ka dinga ganin ta a ɗaure koyaushe. An gane? Ya ce wata rana za ka iya ganin ta da kasara, amma baya canza ta ya cutar da ita daga cewa ita ta'ut ta'anisi ne. Baya canza ta ya cutar ita ta'ut ta'anisi ne. Me yasa amma za ka ganta da kasara? Saboda iltiqa'us sakinaini. Muna tare? Misali ku kalli nan, Gashin an ci abin da ke nufi, tunda kun gane me ta'u tanisi din, karaja, zabat, dakalat, sharibat, akalat, an gane, namat da irin waɗannan. To za ka iya zuwa kaman wannan ayan misali, qalat, kun ganta a ɗaure ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo wannan imra'atul aziz. Muna tare? To wannan imra'atul aziz din, ku cire wannan alif din, qalat, ku karanta mun.
Qalat.
A kana cewa qala tim tim a ratim. To mimin din fa zai karantu? Ba zai karantu ba ko? Sai suka ce to mu aro alif, shi ake kira da hamzatul wasli, sai mu kawo shi nan. Idan mun kawo shi, idan mun yi haka muka sa shi, an gane? Karanta yanzu iya nan ɗin kawai, zaka ga ya ce imra'atul azizi, haka ne ko? To tunda aliful wasli ne, sai suka zo suka ce nan zaka ga tunda ba zai karantu ba in ka cire alif din, iltiqa'us sakine, iltiqa'us sakine ne. Muna tare? An samu iltiqa'us sakine ne, ga ɗauri ga ɗauri, ba zai karantu ba. Idan mun sa hamzatul wasli a nan muka sa shi domin mu karanta, to za mu iya haka saboda mu yi wasulu din, mu shige mu yi wasulu din, sai ka ce qala timra atul azizi. Dan haka shi wannan fi'ilin asalinsa me? Ba ɗauri ba ne a kansa. Da haka wannan kasirar da muka sa zai canza shi ya ce ba fi'ili ba ne? A'a, aro ne saboda mu samu mu karanta nan ya shige. Muna tare? To wannan shine insha Allah attau sakina. Wannan shine alamomin fili waɗanda suke guda huɗu. Na ƙarshe shine alharfu, shi kuma bai da wani wahala. Shine mala ya ce maka in ka duba ajrumiyan ka, wal fi'lu fi'li yu'rafu, ana gane shi, ana sanin sa bi qad da qad, wa sin da sinin, wa saufa da saufa, wa ta'u tanisi sakina, ana gane shi da ta'u tanisi sakina. Wa zai haza? Wannan ma ya fita. To sai a cikin aqsamul kalam saurawan ne, mun gama da alamatul fi'li, saura alharf.
Malam, wannan ta'u ta'nis as-sakina ɗin nan.
Eh.
Akwai wata almarbuta. Wani bambanci da wannan.
Wannan? To wannan shine fi'ili ne mana, almarbuda kuma suna ne. Ka gani? Misali Fatimatu, Fatimatu gata rufaffiyar ta'u, suna ne ko ba suna ba ne? An gane? Khadijatu, Khadijatu, Aishatu. Muna tare? Waɗannan dukkansu, ka fahimta? Waɗannan suna ne. To haka su kuma irin waɗannan ta almaftuha, wani lokaci, wani lokaci, mafi aksarin lokaci yana zuwa fi'ili ne. In ka ganta da ɗauri, in ka ganta da me? Ka gan shi da me? Ɗauri, to fi'ili ne. Amma ana samun almaftuha ɗin kuma a suna. Albaitu maftuha ne ko marbuda? Aha. As-sautu, an gani? Kun ga waɗannan? To dukkan suna da hukunce-hukunce da za mu zo mu gansu.
Duka alamomin da aka kawo suna shiga mudari'i ne ko madi? Shi kuma amri ba yi da wani?
A shi bai da wani, shi kawai alamunsa shine at-talab, ya dullu ala talab. Kun gane? Alamun fi'ili amri za mu zo mu yi a gaba. Alamunsa shi ya dullu ala talab. Izhab, talabtu minka an tazhaba. An gane? Ijlis, talabtu minka an tajlisa. Qum, talabtu minka an taquma. Fahimt? Yawa. To shi kuma harafi bai da wani wahala, mun gama da nawa, yanzu insha Allah sai mu karanta sarfu. Shi kuma harafi shine ya ce ma wal harfu ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li, in ji mala. Wal harfu, simple ko? Wal harfu harafi, ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li, wala dalilu alfi'ili. Wannan shine harafi, shi ba wani bayani. Wal harafu harafi, Ma la yasluhu, wanda ba zai yi ma'ahu, ba zai inganta tare da shi ba, dalilul ismi, duk abin da dalili ne da yake jawowa abu ya zama suna. Abin da muka ce kamar misalin tanwini, dukulu al, haka ne, da sauransu. Ba mun ce dalilan suna ba ne? To ba za ka iya duk wani abin da za ka iya gane suna da shi, to ba za ka gan shi. La yasluhu ma'ahu dalilul ismi, harafi baya karɓan wannan, baya karɓan alamun suna. Wala dalilul fi'ili, baya karɓan alamun fi'ili da muka gama yanzu. Ka gan shi bai ɗauki alamun suna ba, bai ɗauki alamun fi'ili ba, hutar da kanka, sunan shi harafi. Wadihun haza? To wannan shine kawai, insha Allah mun gama da karatun nahu na yau. Mun yi alamatul ismi, alamatul fi'ili da kuma me? Alamatul harf in kana ladaihi alamat. Babu li'irabi, za mu zo wajen koyon li'irabi ko?
Shine next.
Shine next insha Allah. Hal min sa'ilin? Dala goge min Allah.
Wajen Fatimatu, kamar shi baya ɗauke daga cikin alamomin yadda ake gane suna.
Wannan ina jin ka.
To shi wani alama?
Za mu zo mi suna mu'rabai da suna mamniyai. Za ka zo ka gansu, ka gane ko? Insha Allah za ka zo ka gansu, za ka gansu. Akwai abin da ya shafi sa alami da sauransu, irin waɗannan duk za mu zo za ka gansu. Wannan ai ka'ida ce da ake baku na gama gari, kun gane? Amma akwai gurin da za ku samu ka'idar, ka gane ku, za ta ɗan samu rawa. Abinda akwai wai a malaman turanci tura suke cewa ko wannan kaman ka'ida, rule ne muka baka, suka ce to every rules there is an exception. Duk wata ka'ida tana da exception, ka fahimta? Za a ce maka ga ka'idan kaza, an gane? Amma sai ka samu ka'idan wani lokaci tankasir, tana iya karsarewa saboda wani dalili, ka gane? Sai a ce maka to dalilin kaza ne ya jawo ka'idan nan ta zama haka, ka fahimta? To hadha huwa. Na mun darasi za mu tashi, an gama da nawa lifa, mu buɗe almabadi. Ad-darasu salis ko? Ad-darasu salis shi za mu tashi. To ilmu sarf, sarfu ya al'umman annabi alaihi salatu wassalam. Mun yi tarifin sarfu, muka ce sarfu ko ga abin da sarfu yake shiga, ya dukulu sarfu alal asma'il, alal af'alil mutasarrifa wal asma'il mutamakkina, wala yajri alal af'alil jamida wal asma'i ghairil mutamakkina wala alal huruf. Duk mun ba da misali ko abin da sarfu yake shiga da abin da sarfu baya shiga. Muka ce as-sarfu ilmun ko yabhasu an tahwilil kalimati min suwarin ila ukhra. Ilimi ne da yake bincike akan jujjuyawan kalmomi, min suwarin, daga wannan suran, ila ukhra, ya tsallake ya koma nan suran. Kalma ta canza daga nan gidan ta koma nan gidan, ta canza daga wannan sifar ta koma wannan sifar, sarfu ya shige ta. Wadihun? To yau sarful asma'i wal af'ali, jujjuyawan sunaye, wal af'ali, da juyawan ayyuka. Sarfu al asma'i wa me? Wal af'ali. To gashi sarful asma'i wal af'ali. Sarfu al asma'i wal af'ali, muna tare? Juyawan sunaye da juyawan ayyuka. To me ma'anan wannan? Ya ce maka idan ka ji an ce sarfu a wannan matakin fa, sarful fi'ili, juyawan aiki, huwa shine naƙaluhu, ka ɗaga shi, minal madi, daga fi'ili madi, aikin da ya shige, ka kai shi zuwa ina? Ilal mudari'i, ka kai shi mudari'i, au ilal amri, au ila, ko ka kai shi zuwa fi'ili me? Ko ka kai shi zuwa fi'ili amri, ko fi'ili amri. Misulu, misulu misalin, misulu misalin, misulu misalin, muna tare? Misulu misalin daraba Yadribu, sai me? Idrib. Muna tare? To wannan shine ake nufi da sarful fi'ili, juyawan aiki. Shine naqluhu, ka ɗaga shi wannan aikin, ka cire shi minal madi, da yana aikin da ya shige, ilal mudari'i, sai ka kai shi aikin mudari'i hadir, ko kuma ka kai shi ila amr, ko ka kai shi zuwa aikin umarni, ɗalabul fi'ili. Ma'ana ga misali, daraba fi'ili madi ne, sai ka juya shi ya koma ya duribu, fi'ili mudari'i, sai ka ƙara juya shi ya koma idrib, fi'ili amri. To wannan jujjuyawan aikin wani ilimi ne ya maka wannan? Sarfu. Shine ya ce ma sarful fi'ili. Muna tare? To wa sarful ismi, muna tare? Wa sarful ismi, wa sarful ismi, wannan ai ba wahala ko? Huwa naqluhu min al-mufradi ila al-musanna, ila al-musanna wa ila al-jam. Muna tare? Wa ila mi? Aw ila nisba. Amri kuma alifa. Aw ila nisbati, aw ila tasghir, aw ila at-tasghir, aw ila tasghir ko? To ya ce ma misulu, misalin, ina green makan nan ne ka na ok, gashi can. Misulu misalin, misulu misalin, muna tare? Misulu misalin, misulu misalin, ƙalamun, ƙalamani, aqlamun. An gane? Ƙalamiyun. Muna tare? Sai me? Ƙulaimun, kamar yadda suka kawo. Wado ne yanzu ya fita. Wasarful ismi, juyawan suna, huwa shine na ƙulhu, ka ɗaga suna, minal mufradi, da yana guda ɗaya, ilal musanna, kamar da shi guda nawa? Biyu. Kaga ya juya daga ɗaya ya koma nawa? Biyu. Wa ilal jam'i, ko kamar da shi ya koma jam'i, daga uku zuwa abin da ya sama. Muna tare? Wa ilal nisba, ko kamar da shi nisba. An gane? Ɗanka yanzu misali, mene nisba? Kamar ce maka kanawiyun, ɗan Kano, nisbatin ila Kano, ka danganta kanka nisba zuwa ga ina? Kano. Bauchawiyun, ɗan Bauchi, na danganta kaina zuwa ga ina? Bauchi. An gane? Makiyun, ka danganta kanka zuwa ga ina? Madaniyun, ka danganta kanka zuwa ga ina? Shine ake kira annisba. Ka gane? Sunan ka ɗauki Makka, sai ka juya ta, sai ta koma makiyun. Muna tare? Nisba kenan. Au ila tasgiri, ko ka mai da shi, an gane, abin nan ɗan ƙarami, tasgiri, ka yi tasgirin sunan. An gane ko? Ƙalamun, sai ka ce ƙulaimun, ɗan ƙaramin alƙalami. Ɗalibun, ya za a yi tasgirin sa? Ɗulaibun. Labi yana ba mutane wahala. Ɗalibun, ɗuwailibu. An gane? Nan sai ka shiga ilimin sarfu zaka ga me yasa aka ce ba ce ɗulaibu ba, aka ce ɗuwailibu. Fahimtum? Sarfu ne zai koya maka wannan. To muna nan. To kaga nan sarful ismi huwa naqluhu, ka daga shi minal mufradi, daga guda ɗaya, ilal musanna, kamar da shi biyu, wa ilal jam'i, kamar da shi jam'i, aw ilal nisba, ko kamar da shi zuwa nisba. Mun gane me nisba? Aw ilal tasgiri, ko kamar da shi tasgiri. Shi ma za mu zo mu yi shi babun sa guda a cikin ilimin nahu. Muna tare? Shine ya ce maka misalu, misalin qalamun, alƙalami guda nawa? Ɗaya. Kalamani, biyu, kaga ka mai da shi biyu. Aqlamun, jam'i, ka mai da shi da yawa. An gane? Qulaimun, kalamiyun, afwan. An gane? Kalamiyun, nisba. An gane?
Sannan sai tasgirin safa qulaimun. An gane ko? Shi ma za a ce quwailimun. An gane? To goge mana Allah insha Allah. Wannan ba wani wahala a cikin sa. Za a iya ganin misalin sa kamar yadda ya kawo nan, ba sai na rubuta misalin ba. Da Allah za a iya zuwa masu abu su je su duba. Ya kawo wajen sarful fi'ili, sai ya kawo misali, ya ce kataba yaktubu uktub, iqtaraba yaqtaribu iqtarib. An gane? Shariba yashribu, eh, ka goge. Shariba yashrabu ishraba. Muna tare? Hafiza ya hafazu ihfaz. Babun babani abwabun. Shi kuma wannan babun guda ɗaya, babani biyu, abwabun ƙofofi da yawa, jam'i kenan ko? Sai madarasatun makaranta. An gane? Madarasiyun nisba zuwa ga makaranta. Sai kalamun qulaimun, alƙalami da ɗan ƙaramin alƙalami. Wazihun haza? To wannan shine insha Allah tabaraka ta'ala. An duba misalin, mun ce dama an duba littafi mun gama darasi na uku. Sai wannan darasin wanda za mu shiga a gurguje shine darasin ƙarshe, alfi'ilu bi hasabil asali. An gane? Alfi'ilu bi hasabi al-asli. Alfi'ilu aiki, alfi'ilu, ya salam, muna tare? Alfi'ilu bi hasabi al'asl. Abi mu da kyau, ba bi hasbi ba, bi hasabi al'asli. Fi'ili aiki bi hasabil asali, in an kalli ainihinsa. An gane? Da haka sai ku dinga bin kuna tunawa da karatunmu na nahawu. Muna da aiki guda nawa? Uku. Da wanne da wanne? Madi, mudari'i, amri. To kuna turo su irin waɗannan, duk da akwai karatun yadda za mu zo mu ga meye alamomin madi ya ake gane shi, meye alamomin mudari'i ya ake gane shi, meye alamomin me amri ya ake gane shi. To alfi'lu bi hasabil asali, fi'ili a yana bi hasabil asali, da gwargwadon asalinsa, ya za mu yi mu gane shi? Sai ya ce maka to ga ka'ida, bari ya baka. Sai ya ce maka alfi'ilu bi hasabil asali, in mun kalli fi'ili bi hasabil asali, a gwargwadon ainihinsa, a asalinsa, a iya wannan stage din. Ina gaya muku a wannan stage din saboda za ka iya samun wani a gaba an yi elaborating, an buɗe, an gane ko? Sai ya ce maka alfi'ilu bi hasabi al'asli qismani. Fi'ili bi hasabi asali, da ainihinsa, in mun dubi ainihin fi'ili, kismani, ya rabu gida biyu. Muna da na farko a cikin rabe-raben fi'ili, ya rabu gida nawa muka ce? Fi'ili aiki ya rabu gida nawa? A nan biyu. Ku kalla can, a wajen malaman nahau fi'ili ya rabu gida uku. Muna da me? Madi. Muna da me? Mudari'i. Muna da me? To shi kuma sarfu, tunda yana lura da jujjuyawan abu ne, a wajen malaman sarfu in an duba rabuwan fi'ili ya rabu gida biyu hasabin asalinsa. Ana maganan asali, ya rabu gida nawa? Biyu. To ku kalli yadda aka yi ya zama biyu din domin ku bambance shi da na malaman nahawu. Suka ce na farko shine muna da sulasi. Kuna gani? Sulasi. Muna da fi'ili sulasi. Mene fi'ili sulasi? Shine fi'ilin da harufansa guda uku ne. An gane ko? Muna da fi'ili sulasi, an gane, wanda yake da harafi guda nawa? Guda uku. Kaman ka ce min misali ƙala, kun gani, ƙafun alif lamun. Muna tare? Zahaba, muna tare? Me wannan? Zalun ha'un ba'un. Muna tare? Sai kuma me? Ƙara'a. Za ka iya ta kawo su, suna da yawa. Ƙara'a, waɗannan kun duba su za ku ga ƙala ya ce, zahaba ya tafi, ƙara ya karanta, ƙafun alif lamun. Ƙwaya nawa? Uku. Shine sulasi, filin da yake da harafi guda uku. Zahaba, menene? Zalun ha'un ba'un, shi ma guda nawa? Uku. Kafun ra'un hamza, shi ma guda nawa?
Uku. Za ku gan shi. To duk wani fi'ili mai harafi uku suna kiransa fi'ilun sulafi, fi'ili mai harafi uku. Mun ga gida na ɗaya, mu je gida na biyu, ruba'i. Ruba'i sai fi'ili mai harafi nawa? Hudu. An gane? Wani ya ce raba'i, arraba'iyya. An gane a ƙori ko? To ruba'i sai fili mai harafi nawa? Hudu. Shi kuma misalinsa kamar me? Daharaja. Daharaja, an gani? Ƙahaƙara. To ku duba, daharaja, dalun, ha'un, ra'un, jimun, harafi nawa? Hudu. Don haka wannan fi'ilun ne ruba'i. Muna tare? Ƙahaƙara, ƙafun, ha'un, ƙafun, ra'un. Ƙahaƙara shi ma harufa nawa ne? Hudu. Fi'ilun ne ruba'i.
As'asa.
An gane? As'asa, wallaili idza as'as, hashasal haqqu. Aslama, a aslama ba ruba'i ba ne.
Mazid ne.
Sulasi ne mazid. Za mu zo mu yi karatu a hankali. Kar ka ga din fili mai harafi huɗu ka ce ai ruba'i ne. An gane? Kamar misali yanzu mun ce zahaba. Muna tare? Harafi nawa ne wannan? Uku. Sai ka zo ka ga an sa maka azahaba. To wannan azahaba din kar ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, na ci ruba'i. Baka ci ba, ba ruba'i ba ne. An gane? Sulasi ne amma mazidi. Za ka zo ka gani. Muna tare? Yawwa. To haza huwa. Da haka in ka ce ruba'i, sai in wanda ya zama na asalinsa tancan ran da Allah ya halicce shi aka fara furta shi a duniya huɗu ne. An gane? In kuma misali ka zo ka ga harafi mai harafi uku, he ka zo ka ga ya canza, ka san sa a uku, he ka zo ka ga ya zama huɗu, to ba ruba'i ba ne, sulasi ne amma mazidi. Muna tare? To haza huwa.
Da haraja ne fasalin shi.
Eh, cilla short.
Ka haraja ka
Ƙahƙara, ka ja da baya, shine fassaran ƙahƙara. Ƙahƙaral jabanu, matsoratin ya ja da baya.
Na'am.
An gane? Da harajal hashasal haqqo, gaskiya ta bayyana. Wallaili iza as'as, yayi duhu dalim, as'asa duhu dulum, hashasa ya bayyana karara ana ganin sa. Da haraja ya buga ya cilla. An gane? Ƙahƙara ya ja da baya. To yanzu mun fahimci wannan ko? Fi'ilun ya kamata ma a nan ku yi haƙuri mu sa fi'ilun din saboda a dinga tafiya. Fi'ilun haka, fi'ilun, muna tare? Fi'ilun sulasi da fi'ilun ruba'i ya fita. To mu ci gaba da ka'idar. Sai ya ce to ku duba, zai maka ta'arifin fi'ili sulasi dan ka gane, kar ma ka je ka sha wahala. Ban san ko kuna bi ba. Sai ya ce maka alfi'ilu sulasi. Alfi'ilu as-sulasi, fi'ili mai harafi uku. Muna tare? Huwa shine ma kana, wanda ya kasance, ma kanat, afwan, ma kanat, wanda suka kasance, hurufuhu, harufansa. To ku duba al'asliya, al'asliya thalatha. Kun gani? To ku duba alfilu sulasi, fi'ili mai harafi uku, shi huwa shine ma kanat hurufuhu, wanda harufansa suka kasance. To ku yi underline din wannan kalmar al'asliya, na asali. Kun gani? Al'asliya, na asali. Ma'ana ma kana hurufuhu gairar al'asliya, shi wannan ba zai zamanto Ha, ka gane?
Laysa bi sulasiyyi.
Ma kana harufansa na ainihi suka zamanto harafi uku ne. Muna tare? Shi ake kira da sulasi. To wannan shi ake kira kamar me? Mu ƙara kawo wani misali banda wannan misalan da muka bayar a sama. Misulu, misalin me? Ku ba mu misali, ku yi ta kawo su. Yawwa, misulu, misalin hafiza, shariba. Ba mu sa shariba ba. Yawwa, shariba, fataha, gasala, Nasara, duk suna nan. To kun ga wannan sun isa. Ku duba waɗannan: hafiza, shariba, fataha, gasala, nasara, duk za ku gansu harufa nawa ne? Uku. So sannan kuma ta yadda za ku gane, me yasa za mu gane cewan harufan su al'asliya na ainihi ne? Hafiza ya kiyaye, shariba ya sha, fata ya buɗe, gasala ya wanke, nasara ya yi taimako ko? To yanzu inda za ka cire harafi ɗaya daga cikin hafiza, za ka ga ma'anansa ya rikice, ba zai baka ma'anan ba. Wannan shi yake gwada maka shi na ainihi ne, harufansa na ainihi ne. An gane? Kamar misali yanzu in ka zo nan wajen hafiza, sai ka ce misali, sai ka ce a hafaza, ahfaza. Muna tare? Mun yi ƙari ko ba mu yi ƙari ba? To in kana son ka san wannan ahfaza ɗin, ahfaza ɗin ba na ainihi ba ne, cire alif ɗin, sai ka ga ya koma maka asalinsa, hafiza. Amma shi hafizan kuma da zaka cire harafi ɗaya a cikinsa, sai ka ga ma'anan ta rikice. Yanzu ina maka haka, sai ka ce min pizza. To me ma'anan pizza? Bai da ma'ana. Wade? To wannan shine bambanci. To sai mu je a nan ya kawo ma misalin daraba, hafiza, hasuna. An gane? Wal fi'ilur ruba'i, shi kuma fi'ili ruba'i, fi'ili mai harafi guda huɗu. Wal fi'ilu arruba'i, fili mai harafi huɗu, shine ce maka meye shi? Ma kanat hurufuhul asaliya arba'a, shi ma kanat hurufuhu al-asliya me kenan? Arba'a. Wanda shi ma harufansa na ainihi suka zamanto guda nawa? Guda huɗu. To shi ma al'asliya ɗin nan sai ku yi underline ɗinsa. Muna tare? Sai ku yi underline ɗin al'asliya. Ma kana turufu wal asliya arba'a shine wanda harufansa na ainihi suka zamanto guda huɗu. Na ainihi suka zamanto me? Guda huɗu. Misulu, ga misali. Misulu, misalin me? Ku ce asasa. An gani? Ƙahaƙara. Da kuma me? Da haraja. To ku duba wannan kalmomi guda huɗu ɗin: asasa, ƙahaƙara da haraja. Ainin sinin, ainin sinin, kafin ha'un, kafin ra'un, dalun ha'un ra'un jimu. Za ku gansu harufa hurhudu suke da shi. To me yasa za mu gane abin sun na ainihi ne? Yanzu ka cire ainun ɗin nan ka karanta is is, ka ga ma'anan ya canza. Haka ni ƙahaƙara, kaga ba zai yiwu ba. To ta nan ne zaka gane cewan harufansa harufa ne na ainihi, saboda in ka goge harafi ɗaya za ga ya rikice maka. An gane? Ma kana turufu wal asliya arba'a. To ga misalai da ya kawo, zan karanta misalan a zaune, ba sai mun rubuta ba, mai littafin sai je ya bi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga misalan, ya ce amsila, ga amsila, zai ba da amsila na sulasi kenan ko? Na jahal mujtahidu, mai ƙoƙari ya samu nasara ko ya hayi. Hafizal waladu darasa, yaron ya kiyaye darasin. Hasunal amalu, aikin yayi kyau. To ku duba waɗannan: na jaha, harufa nawa? Uku. Hafiza, harufa nawa? Hasuna, harufa nawa? Don haka wani irin fili ne, sulasi ko ruba'i? Sulasi. Wa na haza? To misalan gefen can kuma sai ya ce ƙahaƙaral jabanu, matsoracin ya ja da baya. Da harajal waladul kurata, yaron ya buga, ya yi shot da ƙwallon. Hasal haƙu, gaskiya ta fito tarwai. An gane? Qul ja al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. An gane? To ku duba kalman ƙahaƙara da haraja, hasu hasa. Muna tare? Waɗannan su kuma kalmomi ne ruba'iyai ko sulasiyai? Ruba'iyai masu harufa hurhudu. Muna tare? To ku kalli albahas. Fa'alam, ka sani, anna kulla wahidin min hadhihi al-amsila, kowane ɗaya daga cikin waɗannan misalai, mabdu'un, ya fara, bi fi'ilin, da aiki, Fa idza ta'ammalna af'alal qismil awwal, idan muka lura da ayyukan ɓangaren farko, wajadna kulla wahidin min hadha, muga kowane ɗaya daga cikin su mutarakkiban, zaka ga ya fara hawa ne min thalathati ahruf, daga harufa guda uku, shine na jaha, hafiza, hasuna, duka harufa uku uku ne. Wa tilkal huruf, waɗannan harufan, jami'uha, gaba ɗayanta, asliya, na asali ne. Iz, saboda, ya fusudu ma'ana kulli fi'ilin min habi isqati harfin wahidin, kowane ma'ana ɗaya daga ciki zai ɓaci idan ya zama an cire harafi ɗaya daga cikinsu. Min hurufi salasa, daga harufan guda uku ɗin nan, kamar naja ka cire harafi ɗaya, ma'anan zai ɓaci. Kamar hasuna ka cire harafi ɗaya, ma'anan zai ɓaci. Muna tare? Sai ce ma fa kullu fi'ilin, duk wani fi'ili murakkab da aka shirya shi aka ɗora shi min salasati aharuf, asalin sa harafi, min salasati a harufin usulin, ya zama na asalin sa harafi uku ne, yusamma fi'ilan thulasiyan, ana kiransa fi'ili sulasi. Wa anna kulla wahidin min af'alil qismi sani, haka kuma kowanne ɗaya daga cikin ayyukan ɓangare na biyu, murakkab, zaka ga ya hauhawa ne min arba'ati aharufin usulin, daga harufa huɗu wanda suke na ainihi. Fa kullu fi'ilin, duk wani fi'ili murakkab da ya hauhawa min arba'ati ahruf, daga harufa huɗu usulin wanda suke na ainihi, yusamma fi'ilan ruba'iyyan, ana kiransa fi'ili ruba'i. Ku dinga kiyaye na ainihi, usul ɗin nan, al-asliya. Muna tare? Ahmad, kai kwa kyamarar nan ya haska shi, kana ma mutane. An gane? To wannan shine. To ku duba can kasan nan, tamarin ɗin nan, an ga tamarin? Unzur hadhihi al-af'al, ka kalli waɗannan ayyuka, wa khassis ma kana min ha thulasiyan, ka ware wanda yake sulasi ne mai harafi uku. Kai baka da littafi. Biwadin, ka sa su a ɓangare ɗaya. Muna tare? Wa ma kana ruba'iyan, wanda suke da harafi huɗu su ma me biwadin akhar, ka sa su a ɓangare su ma guda ɗaya. Daraba, kahakara, zamjara, kharaja, jandala, hasbala, abika, garbala, sharbaka, farra, fardaha, ba'uda, wa'ada, tamtama, hashraja, karsafa, harjama, la'iba, ba'athara, qara'a, basmala, salsala, qama, sara, qala. Kun gansu? A ciki akwai ruba'iyai, akwai sulasiyai. Akwai kai, bari mu fassara maka. Daraba ya buga, ƙahaƙara, ƙahaƙara ya ja da baya, ruba'i. Muna tare? Zamjara ya yi ƙara, an gane? Ya yi ƙara kama abu wai a kan ihu, shine zamjara. Muna tare? Kharaja ya yi me? Ya fita. Sai me? Jamdala, jandala shine sara'ahu, ga ma'anarsa a can ƙasa, kun gani? Sara'ahu, kama mutum da kokuwa haka kai shi ƙasa, an gane? Kama mai shine sara'ahu. Garbala ya tankaɗe, shine suke cewa al wa hasbala, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, an gane? Kaman ka ce basmala, ya ce me? Bismillahir rahmanir rahim. Hasbala ya ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, an gane ko? Hauƙala ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, an gane? Hailala ya ce mi? La ilaha illallah. Shine kake cewa mi? Hailala.
Jauhara.
A'a, badda wannan ba mu karɓa ba. Muna tare? To hasbala ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abika, bawa ya gudu. In bawa ya gudu, akwai bawa yana da shugaba, sai ya gudu, sai a ce abdun abik, gujajjen bawa. Manzo Allah ya hana bawa ya gudu ko? Garbala ya tankaɗe, shine ake cewa algirbalu, matankaɗi, rariya, an gane ko? Shine garbala. Sai me? Shabaraka ya kyakketa shi, kaman wannan takaddan ka ɗauka ko ka kyakketa tufafi, riga, ka yayyaga shi, sai ka ce me? Shabaraka. Farra ya gudu, an gane? Yawwa. Sai mene? Farɗaha ya ba da shi, ya yi faɗi, kamar taburma tana nan naɗe, sai ka yi haka, sai ka baje ta ta yi faɗi, kamar kafiyar ɗin nan yanzu ku naɗe shi, in kun naɗe shi sai ku Ware shi abu yayi faɗi dai, yana takura ka sa shi yayi faɗi, sai a ce me? Sai a ce farta. Ba'uda, an gane, yayi nisa. Wa'ada, yayi alƙawari. Tamtama, yayi in ina cikin maganansa, yana baka fahimtar me yake faɗa. Misali, kaga baka gane me yake faɗa ko? Shine suke kira ta tamtama. Ba yana cewa kai tantama.
Hashraja.
Sai Sai hasharaja, an gane, shine hasharaja, shine namba nawa?
Hashraja.
Namba 7 ko? Shine suka ce gargara anhul maut. Mutum ya zo malam yana mutuwa, mutuwa ta kama shi, ya zo ya Gargara, eh, da ya zo gargara yana maganganu ba a gane me yake faɗa, mutuwa ta shaƙe shi, shine suke ce mai hasharaja.
Gargara.
Eh, sai karsafa, an gane, eh, karsafa, ka ɗaura abu ka takura shi, an gane, suka ce kaman me? Ƙayyadahu fadayyaka alaihi, ka ɗaura abu tamtam har ya takura, shine, an gane. Sai harjama, ya tara. Harjama, ya tara, an gane. Alhamdulillahi rabbil alamin. To harjamar ra'i al-ibla, an gane, mai kiwon ya tara raƙuman, shine harjama. La'iba, yayi wasa. Ba a tsara, ya watsa, kaman ka haɗa ganye ko takaddu haka ko kuɗi, yanzu kawai ka ware bunch ɗinsu sai ka yaka fur ka watsa wa mutane, sai ya ce ba a tsara. Ƙara, ya karanta. Basmala, ya ce bismillahir rahmanir rahim.
Salsala.
Salsala, ma'ana ya yi murya an ji shi kaman ƙararrawa, ƙararran gangan gangan, shine. Kama, ya tashi. Sara, ya kasance. Ƙala, ya ce. To kun ji ma'anoninsu.
Wannan a nan an ƙwace ba ruba'i da sulasi.
Shine aka ce ka ware.
An ce farra, farra, ya gudu.
Kamance da ka'idan da muka yi ne? Kamance da karatun da muka yi last 2 weeks? An yi idigami, muka ce maka duk abin da ka gan shi an yi idigami ka warware.
Eh, asuluhu nake, kamar an ce farra, ai an yi.
Farra gashi mana. A'a, ya zaka ce mazidi? Gashi farra.
Okay.
Da aka haɗu wannan sai aka ce mi? Ka shigar da ɗaya cikin ɗaya, ka ce mi? Farra.
Farra.
In ka lura ai biyu ne. To warware duk abin da ka gan shi da shadda, hutar da kanka. Duk harafin da ka ga an yi mai shadda a kansa, wannan shadda yana maka indicating wannan harafin da shaddan yake kansa guda biyu ne a gurin.
Yanzu yana gidan ruba'i kenan.
Wannan ya gashi ka warware shi, bayan ka ce farra ka warware kuma ya zama ruba'i. Yanzu harafi nawa ka gani a nan?
Uku uku.
Uku. Kafin ka ga uku da nawa ne?
Biyu.
Biyu. Da ka warware shi ka komar da shi asalinsa, sai koma na. Ka je ka sha gwatanka kawai yau. Wa na hada. To Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.